Barka da zuwa tashar Admin 9 TV. Ku danna subscribe domin samun bidiyon mu idan mun ɗaura. Sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. Wannan shine darasinmu na farko da za mu fara game da fassarar mafarki. Sannan kuma za mu fara ne da littafin Ibn Sirin, duk da yake cewa a nan gaba za mu taɓo wasu daga cikin littattafai na fassarar mafarki bayan littafin Ibn Sirin, wato Tafsirul Ahlam. A wannan darasi na farko za mu fara ne game da aikin hajji. Ibn Sirin yake cewa duk wani wanda ya yi mafarkin yana aikin hajji, ko kuma yana yin ɗawafi, ko kuma yana yin ɗaya daga cikin ayyukan aikin hajji, to wannan yana nuna cewa addininsa ya daidaitu, ya saitu yadda ake so, kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai azurta shi, sannan zai rayu cikin aminci tare da sauke amanar da Allah ya ɗaura masa game da musulmai. Wanda kuma ya yi mafarkin ya gan shi ya tafi aikin hajji a cikin lokacin aikin hajji, alhali a wannan lokacin mutumin yana can gefe baya tare da jama'a, to yayi, Ibn Sirin ya ce to yayi sauri ya dawo cikin jama'a. Idan ya kasance kuma matafiyi ne, to yayi sauri ya ƙarisa wannan garin da ya dosa. Idan kuma ya kasance ɗan kasuwa ne, to wannan mafarki nasa yana nuna cewa zai samu riba mai albarka. Idan kuma ya kasance mara lafiya ne, to Allah subhanahu wa ta'ala zai warkar da shi. Idan kuma ya kasance bashi ya yi masa yawa, to alama ce ta cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai yassare masa ya samu ya biya wannan bashin. Idan kuma mutum ne wanda bai taɓa zuwa aikin hajji ba, to wannan mafarki nasa yana nuna cewa zai je ya yi aikin hajji. Idan kuma ya kasance mutum ne mai aikata wasu ayyuka waɗanda ba su dace ba, mutum ne wanda yake rayuwa a kan ɓata, to wannan mafarki yana nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai shirye shi ya dawo yana tafiya akan tafarki miƙaƙƙe. Idan kuma kawai ya yi mafarki ne cewa ya gan shi ya je aikin hajji ko kuma ya gan shi ya je yin umara, to wannan mutumi in Allah subhanahu wa ta'ala ya so ya yarda zai rayu rayuwa wacce take doguwa kuma mai albarka. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓi ayyukansa. Wanda kuma ya yi mafarkin ya gan shi ya tafi aikin hajji, sannan a cikin mafarkin bai gan shi ya yi wani aiki ba daga cikin ayyukan aikin hajji, to wannan mafarki yana nuna cewa buƙatarsa ta ƙashin kansa shi kaɗai za ta biya. Amma idan mutum ya yi mafarki ya gan shi jama'a suna ta ce masa ya je ya yi aikin hajji, to wannan fassarar mafarkinsa shine lallai lallai lokacin mutuwarsa ya zo. Wanda kuma ya yi mafarki yana aikin hajji, ko in ce ya yi mafarki yana yin ɗawafi tare da jama'a, to wannan kuma fassarar mafarkinsa shine Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗaukaka shi. Idan kuma mutum ya yi mafarki ya gan shi a ɗakin Ka'aba, ya gan shi yana yin labbaik Allahumma labbaik, idan mutum ya yi mafarkin ya gan shi yana furta haka, to wannan alama ce da ke nuna cewa zai yi nasara akan abokan gabarsa. Amma idan ya gan shi yana cewa labbaik Allahumma labbaika a wani gurin ba kusa da harami ba, to wannan alama ce da ke nuna cewa abokan gabansa za su yi nasara a kansa. Idan kuma mutum ya yi mafarkin yana aikin hajji, alhali Allah ya ba shi duk wata dama ta yin aikin hajji amma ya ƙi, to wannan alama ce da ke nuna cewa da take nuna cewa yana da ƙarancin godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Wanda kuma ya yi mafarki ya gan shi a cikin ranar Arfa, to alama ce da take nuna cewa ya sadar da zumuntar da take kansa, kuma mu'amalarsa da jama'a tana tafiya a daidai. Wanda kuma ya yi mafarkin Ka'aba, ya yi mafarkin ɗakin Ka'aba a cikin bacci, ya yi mafarkin ɗakin Ka'aba, to wannan alama ce da take nuna cewa wani abu na alheri zai same shi, ko kuma Allah zai kuɓutar da shi daga wani sharri da yake gab da zai faɗa masa. Idan kuma mutum ya yi mafarki ya ɗauki wani abu a wajen da Ka'aba take, to wannan alama ce da take nuna cewa akwai wani abu da zai same shi a bayan rayuwarsa. Idan kuma mutum ne wanda yake mai mulki, ko mace ko namiji ko kuma wani babba a cikin masu mulki, ya yi mafarkin Ka'aba ta ko ginin Ka'aba ya faɗo ko wani ɓangare na Ka'aba ya faɗo, to wannan mafarki yana nuna cewa lokacin mutuwarsa ya gabato. Wanda kuma ya yi mafarki cewa ɗakin Ka'aba wani gida ne nasa, to wannan mafarki nasa yana nuna cewa zai zama shugaba ko wani jagora a cikin al'umma. Sai dai kuma idan ya ga Ka'aba a cikin wani mummunan yanayi, to wannan yana nuna cewa babu alheri a ciki. Idan kuma ya yi mafarki ɗakin gidansa ya zama ɗakin Ka'aba, to wannan mafarki nasa yana nuna cewa shugabansu da yake mulki a wannan lokaci zai girmama shi. Idan kuma ya yi mafarki ya shiga ɗakin Ka'aba, to in Allah ya so ya yarda zai shiga, ko kuma zai je ya gana da shugabansu da yake mulki a wannan lokaci. Wanda kuma ya ga ya yi mafarki ya kalli alƙibla yana sallah, to wannan yana nuna cewa addininsa shi ma ya daidaito. Wanda kuma ya yi mafarki cewa gashi wani shugaba ya ba shi wani shugabanci a Makka, to wannan mafarki nasa alama ce da take nuna cewa zai samu wani muƙami na gwamnati. Wanda ko ya yi mafarki ya gan shi a kusa da Makka, to alama ce da take nuna cewa zai yi doguwar rayuwa. Idan kuma ya yi mafarki ya gan shi a Makka tare da wasu mutane da sun riga sun mutu, gashi mutanen nan sun zo suna tambayarsa, to wannan alama ce da take nuna cewa zai yi mutuwar shahada. Wanda ya yi mafarki ya gan shi yana shan ruwan Zamzam, to wannan alama ce da take nuna cewa alheri zai same shi, kuma alama ce da take nuna cewa buƙatarsa da ya sanya a gaba a duniya za ta biya. Idan kuma mara lafiya ne ya yi mafarki ya gan shi yana yin layya, to wannan mafarki nasa yana nuna cewa mutuwa zai yi, ko kuma yana nuna cewa ba zai taɓa warkewa daga wannan cutar ba. Mu kasance a darasi na biyu tare da ni Admin 9 daga nan Admin 9 TV. Ku danna subscribe domin samun bidiyon mu idan mun ɗaura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa.